Hello, today we are going to learn English TV. But don't forget you are together with Hausa English TV. English language, ma'ana yau za mu koyi Turanci. We want to know about this. This. Ma'ana dai this sai kuma that a gidan farko. Then sai kuma these and those for this in the second house. This is what we are going to learn today. When we say this, referring to something that is close to you, singular. Ma'ana in ka ce this, kana nufin wannan, wannan. Then if you say that, you mean wancan, ma'ana wancan. Amma dukkaninsu da this da that suna nuni ne akan abu wanda yake singular, singular, ma'ana single, abu ɗaya. This, wannan, that, wancan. Then second house, we have these. Ita kuma tana nufin waɗannan, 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 ma'ana suna da yawa kuma suna kusa da kai. Sai kuma those, shi kuma waɗancan, ma'ana suna da yawa kuma suna nesa da kai. Don haka waɗannan suna nuni da plural, plural, ma'ana from the plurality. So how are we going to make sentence? This is what I want you to learn here. Sentences. Sentences. Let's take example one. This is my book. This is my book. Wannan littafi na ne. Kaga the book is close to you. Ma'ana dai littafin kaga yana nuni cewar yana kusa da kai kenan. Then idan yana nesa da kai, when it is far away from you, you can say that is my book. That is my book. Wancan littafi na ne. Kaga this ta yi nuni da single, close to you. That ta yi nuni da single, far away from you. Then for the second example, we say these, waɗannan. We use, instead of is here, we use are. Tunda dama is, it shows something that is single also. Here we say these are my houses. These are my houses. Waɗannan gidajena ne. Idan kuma gidajen suna nesa, kana nuni da su, sai ka ce those. Those are my houses. Ma'ana waɗancan gidajena ne. I hope you understand. So this is how it is. Nuni, something that is close to you. Wannan su muke ce ma demonstrative demonstration, ma'ana nuni abin da yake nuni na kusa da kai. Let me give you an example, or let me give you class work so that you do it and send it through our WhatsApp number or through our Instagram or something like that. Or something like that. Example, classwork, classwork, ma'ana aikin aji. We have, let's say, car, let's say cars, let's say bicycle, let's say bicycles, let's say biro, let's say biros. Ma'ana idan za ka ce wannan mota ta ce, sai ka ce "This is my car." Idan kuma za ka ce waɗannan motocina ne, sai ka yi amfani da wannan ka ce "These are my cars." Idan kuma za ka ce wancan keke na ne, sai ka ce "That is my bicycle." Wancan keke na ne. Idan kuma za ka ce waɗancan kekuna na ne, sai ka ce "Those are my bicycles." Ma'ana waɗancan kekuna na ne. So your classwork here, ga biro, ka ce wannan biro na ne, waɗannan birika na ne, shine biro da kuma biros. Sai kuma cap da kuma caps. Ma'ana shi kuma nan ka ce waccan hula ta ce, ko wannan kuma ka ce waɗancan huluna na ne. This is your classwork. Please do it and send us through our WhatsApp number 080 39 44 89 74. My name is Abubakar M. Usman. Thank you and God bless you.